Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Tushen mu ɗaya, feji na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina gamawa na je bakin murhu na sa itatuwa. Don Hajjo bata yarda da girkin gawayi ba. In dai ba miya za a yi ba, ko shi wanda take kwashewa ne na ice, shi take shanyawa idan ya bushe a yi amfani da shi. Ina kunna wutar na ɗauko tukunyar da take ɗora ruwan koko, na ɗauraye ta, na zuba ruwa na ɗora. Sallama baba ya yi, na ɗago kaina na amsa mashi sallamar, na baro bakin murhun na zo na tsuguna gaban shi na ce, "Ina kwana baba?" Kallo na yana mai murmushi cike da kulawa ya ce, "Lafiya ƙalau Aminatu, fatan kin tashi lafiya." Da lafiya lau na amsa masa, ya ce masha Allah tare da shigewa cikin ɗakin. Komawa na yi na zauna na ci gaba da aikina, ruwan da na ɗora na tafasa, na ɗauki gasarar kokon na tace ruwan da ke sama. Na ɗebi gasar gwargwadon wadda za ta ishi a dama kokon na zuba a cikin bokitin da ake damun kokon. Na ƙara ruwa akan saurar gasarar na ajiye gefe sannan na dama kokon. Ina gamawa na shiga falon Hajjo na tarkato kwanonin wanke-wanke na fito da suwa. Har zan fita na kwanon Bashir bai canya abincinsa ba, sai na nemi wata 'yar ƙaramar tukunya na juye na rufe. Na ajiye a gefe don na san ta san da shi. Hajo kenan na ce a raina. Na fice da sauran kwanukan a hannuna. Nan da nan na gama wanke-wanken na ɗauko guntun tuwon na Bashir na ɗora. Na tattara gurin na kai bokitin kokon ɗakinta. Wannan kokon da shi kowa zai karya sai dai idan mutum yana da canji. Idan masu kuli mai gishiri ko gyaɗa sun kawo mutum ya saya da kuɗinsa. Ya haɗa ko kuma akwai wata wainar wake da ake kawowa suna kiranta da bambara, ita kuma 50-50 ce. Sayanta sai mai kuɗi, in kuma baka da shi sai dai ka sha ruwan kunu haka nan ka jira abincin rana. Ina sauke ɗumamen na koma ɗakina na ɗauko kofin Ahmad na dawo na ajiye a wajen da ake rabon. Na fita na zauna a kujerar da ke gefen ɗakin Hajo ina jiran a raba na ɗauki nawa na tafi. Don kar na tafi ba tare da na ɗauka ba na yi wani laifin. Mama Aisha ce ta fito daga ɗakinta ta kalle ni tare da yin miƙa tana hamma. Bakinta duk miyan bacci, idonta har da kwantsa, wai sunan ta tashi ta yi sallah komawa barci ta yi. Nufoni ta yi tana gyara ɗaurin zaninta da ke shirin kwancewa ta fara magana. "A'a, amarya har an fito kenan? Har kin kammala aikin safe kin huta." Madadin na bata amsa sai na zame kan kujerar da nake zaune na ce, "Ina kwana, ya kwanan sun Aisha?" Tana ƙoƙarin zama kan dutsen da ke gefe na ta ce, "Lafiya lau amarya. Ya kwanan mai gida?" Da lafiya na amsa mata. Ganin ban ce komai ba duk surutun da take yi sai ta tashi ta ɗauki buta ta yi hanyar bayi. Da alama dai fitsari ne ya matse ta don sai sauri take yi. A hankali na bi ta da kallo a zuciyata ina takaicin halinta. Ga mace har mace amma daga haihuwa uku ta mai da kanta kamar wata uwar mata. Ba tsafta ba gyara in ba lalaci ba fi sabilillahi. Dan mace ta haifi yara uku har wani lokacin baccin bayan sallar asuba take da shi. A bar maganar abinci ma don wannan wajibi ne, ina maganar shiryawa yara su je makaranta. To wadda ba ta yi wannan ba ina ga ta gyara kanta kafin mai gida ya fita. Shi yasa ita yaranta kullum sai sun yi lattin zuwa makaranta. Hankalina ne ya dawo inda na ji motsin buɗe ƙofa. Tsaki na ja cike da takaici na kalli ɗakin samarin gidan da aka buɗe. Wai sau lokacin suka tashi daga bacci don tsabar rashin kula da addini. A hankali suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya su huɗu. Hakan ya nuna Ɗanladi yana can shi bai gama baccin asarar ba. Shi bai ga damar tashi ba don sai lokacin da ya ga dama yake tashi. Kuma babu kunya yake sallar shi a gaban kowa a ɗakin Hajo. Wani lokaci sai ya kai har ƙarfe 9 na safe rana tsage-tsage yake sallar. Abun takaicin kuma ban taɓa jin Hajo ta tsawatar masu ba akan rashin sallah. A matsayinsu na maza da ya kamata a ce sallar asuba ba ta wuce su. Sai gashi ko ta safen ma sai rana ta fito suke yi. Gara baba yana ƙoƙarin tashin su in dai zai je masallaci yana bubbuga ƙofar su kullum. Ina jiyo shi har a cikin ɗakina amma ba za su tashi ba. Haka suka dinga ɗaukar butoci kowa da ɗan gajeren wandon shi abun babu tsari. Suka nufi inda za su yi arwalla, baba ne ya fito daga ɗaki da shirinsa zuwa wajen sana'arsa. Ya kalle ni ya ce, "Aminatu sai na dawo." A dawo lafiya na amsa masa. Ina kallonsa na ga ya kalli yaransa ya girgiza kai ya fita. Yana fita Hajo kamar jira take yi ta kwala min kira, tashi na yi na shiga ɗaki. Ganin fata falo ya sa na wuce uwar ɗaka. Salaha na gani kwance tana narkar baccinta a kan gadon Hajo. Cikin fushi ta dube ni ina tsaye ta ɗago kai ta ce, To miye sai kin wani biyo ni har uwar ɗaki? Ki je falo ki jira ni, ina zuwa. Na ɗan ji ba daɗi da ta min haka, sai na juya na fita na zauna a falo kamar yadda ta ce. Haka ta zo ta same ni, ta kalle ni ta ce, "Ina kofin kokon naki? Na ga nashi kaɗai kika kawo." Na ce mata ki haɗa mana kawai tun da ni ba wani sha nake ba sosai. Sai da ta wani kalle ni a wulaƙance ta ce, "Ke kam kin yi asarar hankalinki Aminatu. Tun da nake ban taɓa jin cewa mutum talaka kamar ki ya ce baya shan koko sai ke, wato kin samu waje har da zaɓen abinci. Ai ko shi uban naki Salisu na san ba arzikin sayan shayi ne da shi ba. Bare ki ce min shi kike sha a can Kano ɗin." Shiru na yi ina jin zafi a raina, babu abun da na fi tsana irin yadda Hajo ke kiran sunan mahaifina kai tsaye. Tana ƙoƙarin aibata shi, ina iya haƙuri da komai amma in har za ta sa mahaifina a cikin zaginta sai na ji abin ya ƙona min rai. Ni kaina na san a gidanmu ba ma da ƙarfin shan shayi, amma mukan ɗaura tukunya sau uku a rana. Safe da rana da dare. Da safe akan dama kunun tsamiya saboda mahaifina ya fi son shi. Wanda ya ga ba zai sha ba akwai ɗumamen tuwo ni ke ɗorawa. Duk wanda ke son ci ni zan zuba mai, ni da ma na fi son ɗumamen. Shi nake ci abina don gaskiya ba kasafai nake shan kunu ba. Sai ran da na yi sha'awar shi ko kuma ranar da babu ɗumamen. Wani lokaci ma akan aika Bahijja ko Ilham su amso muna waina da ƙuli mu sha da kunu. Firgigit na dawo daga tunanin da na tafi sakamakon maganar da Shamsu na ji yana yi. Yana cewa, "Hajo, ban faɗa maki ba, jiya na je ɗakin Yaya Ahmad kallo. Ido da ido Yaya Ahmad ya ce wai dare ya yi ba zai kunna mana kallo ba. Kuma ba don Aminatu ta hana ni shiga ba da kafin ya fito wanka ne na shiga, idan ya tarar da ni ya ba zai ce komai ba. Amma haka yana ji ina gani sai haƙura na yi. Na zo ma na faɗa maki sai na kuma har kin yi bacci." Au, ai da ka tashe ni, wallahi da ko uban barci ne sai ka kalla, ji min sabon iskanci. Ai ba daga gidan uban kowa aka kawo kayan kallon ba, bare a nuna ma isa ko takama. Ana aka zo aka tadda su, ato. Na san da ni take maganar, ma'ana ba dai da su na zo ba. Sai na yi kawar ban fahimta ba, na ce, "Hajo, zuba man kokon." Ta jiyo ta kalle ni ta kwafa ta fara ƙoƙarin buɗe bokitin kokon. Ji na yi an yi wani bangaje ni an shigo sakamakon ina ɗan gefen bakin ƙofar shigowa, ba wani ba ne da wannan aikin face ɗan Ladi, wanda duk cikinsu jini na sam bai haɗu da shi ba. Mamaki ne ya kama ni, duk faɗin hanyar nan bai ga inda zai wucewa ba, sai ya goge jikina ta hanyar bangazata. Na ɗago na kalle shi ko zai nuna alamun ya bangaje ni ko kusa. Sai ma ƙara tafiya yake yi yana wani bubbuɗawa da singileti tare da gajeren wandonsa. Fuskar shi da alamun yanzu ya yi arwalla ya shigo ne zai yi sallah. Ya kalli Hajo ya ce, "Ya ne, na ga ta wani tsaya ma mutane a hanya, lafiya kuwa?" Hajar ta ga lokacin da ya bangaje ni amma ko nuna mai alamar hakan bai dace ba ba ta yi ba. Bare ta mai magana sai cewa ta yi, "Ka san shi munafiki duk inda yake sai an ga shaidar waye shi. Jiya Shamsu ya je ɗakin su. Ahmad ya koro shi wai ba zai masa kallo ba." Ɗan Ladi ya juyo yana watsa man wannan ɗan iskan kallon nashi da ya saba ya ce, "Kin san farin shiga. Ina ga gidan tsohon babu, ke kuma Hajo ba dole ba a dinga nuna isa tunda an samu duniya." Ya ƙara maganar yana mai ƙyalƙyalewa da dariya har da bubbuga ƙafa. Shamsu da ke tsaye ya miƙa wa Hajo kofi ya ce, "Gashi ni dai zuba min kokon. Wallahi yau na tashi ko asi ba ni da. Ki bani ₦20 zan siye kuli na haɗa da shi." Ta amshi kofin ta fara zuba mai, ta buɗe gwangwanin da take ajiyar kuɗi ta ɗauko ₦50. Ta ce, "Gashi, saura ka dawo ka riƙe min canji. Kana sauwa ka kawo min canji." Ya amsa ya juya ya fita. Ɗanladi kuma babu kunya ko kaya bai nema ba bare ya ƙara suturta jikin shi, haka ya tara sallah. A lokacin ne kuma Salaha da ke barci a uwar ɗaka ta fito tana miƙa ta wuce, ita ma na sa arwalla za ta yi. Sai lokacin Hajo ta ga damar miƙo min kokon tana wani jefa min wani kallo. Na amsa na juya ina komawa ɗaki na, na tarar da har Ahmad ya yi wankansa yana zaune yana daddanna wayarsa. Ɗago kai yayi ya kalle ni ya ce, "Kin dawo?" Na ce, "Eh." Na ajiye kokon. Ya ce, "Bari na je na amso maki abin da za ki karya. In kin ji flashin ɗina ki fito ta wajen katangar ki amsa." Na ce, "To sai ka dawo." Na cire hijabi na, na ɗan kwanta akan doguwar kujera ina wuce gajiya. Can na ji ringin ɗin wayata, na tashi na saka hijabi na, na fito na tsaya ta can bayan ɗaki na a takangar waje.
Ba wata mai tsayi ba ce, saboda masifar Hajo, Ahmad bai isa ya shigo min da abu a leda ba. Tun ban fi kwana 4 ba, da in zai shigo, zai shigo ne da ledar shi a hannu, kai tsaye zai wuce ya ba Hajo nata, amma sai ta amshi na hannun shi ta duba. Idan ta ga na hannun shi ya fi nata yawa, to fa sai ta rage shi. A cewarta ai su sun fi mu yawa, ga ƙannensa, haka zai bata ta rage ta bashi sauran. Amma Hajo duk da haka saboda baƙin ciki, dan kar a kawo min ko kaɗan ɗin na ji daɗi, ta fara tsiro da ya daina ɓarnar kuɗinsa, ya bari ai ita haka ta yafi. Ya daina ɓata kuɗin shi, gwara ya ɗan ƙara wani abun akan kuɗin da yake bata na abinci, sai a dinga zuba wanda zai kai mu har dare. Farko ya amshi shawararta ya ƙara kuɗin, amma da yake babu Allah a ran Hajo bata ƙara komai ba, shi ma yana ganin abincin ba ƙarawa ta yi ba. Yadda ta saba zuba muna haka take zubawa. Amma gudun gartaga ya ci gaba da shigowa da leda ya sa ya ɓullo da wannan dabarar, ya dinga miƙo min ta katanga. Saboda ɗakin Hajo saiti da ƙofar shigowa yake kallo. Duk wanda ya shigo idon tana kai, wata rana kuma yakan ba wani yaron maƙwabtanmu Shu'aibu. Shi Ahmad ke miƙa ma abin da ya siyo, sai in ya shigo sai yaron ya miƙo mai ta katanga. Shi ma sai na je na duba mai babu wanda ke yunƙurin shigowa lungun, tukun yake zuwa ya karɓo. Haka na ɗauki kujera na je, sai da na je dab da katangar na aza na taka na miƙa hannu ya miƙo min na amsa tukunna ya shigo. Haka lokacin ɗora girki na yi, na je gurin Hajo na amshi komai kamar yadda na saba. Sai dai kamar yadda Hajo ta saba bayar da kayan a ƙididdige haka ta bayar. Nan take na ɗora girkin na kammala. Yau ma shinkafa ce da miya sababbiya wadda tun da na zo gidan nan ban taɓa ganin an canza ba. Kullum ita ake yi, sai lokacin da akwai kwalin taliya to akan haɗa da ita, haka ta raba kamar yadda ta saba. Sai dai yau ba a zuba mana ƙanzo ba. Yau jikina duk a sanyaye haka na tashi sakamakon yau ne Ahmad zai koma wajen aikinsa. Don hutun da ya ɗauka ya ƙare, dama aikin fenti ne yake yi amma a ƙarƙashin wani kamfani mai suna Pine Count Paint. Kamfani ne mai zaman kansa wanda yakan anshi kwangiloli daga hannun gwamnati ya raba ma yaransa masu gini har da masu fenti. Kuma su suke biyan su Ahmad ɗin, yanzu ma aiki ne ya taso a Abuja. Na zuge jakar kayansa na tashi na ɗauko brush da makilin ɗinsa na nemi gefen jakarsa na saka. Na je na duba na ɗauko duk abin da za a buƙata kama daga sabulun wanka, soso da man shafawa da dai sauransu duka na saka mai a cikin jaka. Zuwa lokacin ya kammala wanka, tashi na yi na taimaka mai ya goge jikinsa, duk cikin sanyin jiki nake yi. Wanda shi ma na ga jikin nashi a sanyaye yake gudanar da komai. A haka ya kammala shiri ya ce bari na je na yi sallama da Hajo na dawo. Na ce to, ya sa kai ya fita. Lokacin ne na ɗaga kai na kalli agogo, ƙarfe 9 na safe. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ku yi haƙuri, na yi fama da rashin lafiya yanzu kuma ga mura. Amma dai alhamdulillah na samu sauƙi, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Ina maɗaukakin masoya ko kuma mabiyan wannan labari barka da sabuwar shekara. Daga naku Asral. Bye bye.